A cikin shirin namu ne za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta musanta zarge-zargen da shugaban mulkin sojan Nijar ya yi na cewa ana yi wa gwamnatinsa zagon ƙasa tare da haɗin kan Faransa. Yau ma muna tafa da shirin yanayi da muhalli wanda Aisha Mu'azu ke gabatarwa. Amma kafin nan ga Sarfilu Hashim Gumel da labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniyan. Wani sabon harin da Isra'ila ta kai a Yemen yau Alhamis ya auna babban birnin Sana'a da ke hannun 'yan tawayen Houthi da tashoshi da dama. Yayin da babban daraktan hukumar lafiya ta duniya ya ce harin bam ɗin ya afku a kusa da shi a lokacin da yake shirin shiga jirgi a Sana'a, a daidai lokacin da wani ma'aikacin jirgi ya samu rauni. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce husumiyar kula da zirga-zirgar jiragen sama da ɗakin jira na fasinjoji su tashi 'yan mitoci kaɗan ne daga inda suke, kuma titin tashi da saukar jirage ya lalace, in ji shi a saƙon da ya kafe ta dandalin sada zumunta na X. Ya ƙara da cewa shi da takwarorinsa na Majalisar Ɗinkin Duniya suna cikin ƙoshin lafiya, za su jira a gyara ɓarnar da aka yi a filin jirgin kafin su tashi, in ji shi ba tare da ambaton inda aka kai harin ba. Yayin da duniya ke shirye-shiryen dawowar zaɓaɓɓen shugaban Amurka Donald Trump fadar White House, Taiwan ta tsinci kanta tsakanin Washington da Beijing, yayin da take fama da rashin tabbas game da ra'ayin dangantakar Amurka da Taiwan da kuma karuwar matsin lamba na soja daga ƙasar China. Tuni dai Trump ya zaɓi 'yan siyasa da dama da suka fi fice a kan China a matsayin waɗanda zai naɗa a majalisar ministocinsa, ciki har da Marco Rubio da Mike Waltz. Amma masu sharhi sun ce kalaman da zaɓen shugaba ya yi game da Taiwan a yaƙin neman zaɓe da kuma hirar da aka yi da shi a baya-bayan nan ba su bayar da ƙarin haske sosai ba game da yadda zai iya tafiyar da ƙasar mafi ƙanƙantar dangantaka da Washington. Yayin wata hira da Bloomberg's Business Week a watan Yuli, Trump ya ce kamata ya Taiwan ta biya Amurka kuɗin tsaro tare da kwatanta kuɗaɗen da sojin Amurka kashewa kan Taiwan da manufar inshora. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Duk da rarrabuwar kawuna da aka daɗe ana yi, shugabannin siyasan Kurdawa da manazarta sun ce ƙungiyoyin Kurdawa na Siriya na neman wata tawaga ta bai ɗaya da za ta wakilci muradunsu a Damascus a tattaunawa da sabbin hukumomin Siriya. Tun daga shekarar 2012, yankin Kurdawa na arewa maso gabashin Siriya yana ƙarƙashin ikon dakarun da ke alaƙa da Syrian Democratic Force ko kuma SDF, babbar abokiyar Amurka a yaƙin da ake da ƙungiyar ta'addanci ta ISIS. Yankin da yana ƙarƙashin jam'iyyar Democratic Union Party ko PYD, wadda wani ɓangare ne na dakarun SDF. A nata ɓangaren, Turkiyya na kallon dukkan waɗannan ƙungiyoyi a matsayin ƙarin wariyar jam'iyyar Kurdistan Party Workers ko PKK, wadda Turkiyya da Amurka da Tarayyar Turai suka ayyana a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Turkiyya, wacce ke zama babbar mai faɗa aji a Siriya bayan Assad, ta yi alkawarin kawar da waɗannan ƙungiyoyin Kurdawan idan suka ƙi wance ɗamara. Daga ƙarshe, ƙungiyar 'yan ta'adda ta Al-Shabab ta ce an kashe ɗaya daga cikin manyan kwamandojinta, Muhammad Mire, a wani hari da jiragen yaƙi mara matuƙi suka kai kusa da Kunyo Baro a yankin Lower Shabelle na Somalia. Al-Shabab dai bata bayyana lokacin da aka kai harin ba, amma ta ɗora alhakin kisan kan Amurka. Rundunar sojan Amurka Afirka bata amsa buƙatar Muryar Amurka ba kan harin da aka rawaito. A cikin wata sanarwa, ma'aikatar watsa labarai ta Somalia ta ce an shirya sosai kuma an gudanar da aikin tare da haɗin gwiwar abokan hulɗa na duniya. Amincewa da wani ɓangare na biyu ya shiga wa cikin aikin. Ya ce gwamnatin Somalia da abokan hulɗa sun daɗe suna farautar Mire. Gwamnan jihar Lower Shabelle, Muhammad Ibrahim Bare, ya shaida sashen ƙahon Afirka na Muryar Amurka cewa an kai harin ne kwanaki 2 da suka gabata.
Sarfilu Hashim Gumel kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni.
Gwamnatin Najeriya ta mayar da martani da kakkausar lafazi akan zarge-zargen da shugaban mulkin sojan Nijar Abdulrahman Tchiani ya yi wa shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu da gwamnatin ƙasar cewar tana yi wa Nijar zagon ƙasa da haɗin kai da Faransa. A hirarsa da wakilin Umar Faruku Musa, ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar ya musanta zarge-zargen da shugaban mulkin sojan Nijar ya yi.
To mu tamkar mun ɗauki Nijar 'yan uwa, saboda haka kaga duk mun yi shiru, ba ma son yin cacen baki da Nijar ko kuma shugabannin gwamnatinta. Amma abin ne ya kai ya kawo, tunda mafi gazato ba a tsammanin shugaban ƙasa da kansa zai fito ya yi zargi, zargin da ba za a iya gaskata shi ba. Kuma har ila yau muna ƙoƙarin yadda za mu kiyaye mutuncinmu da martaban ƙasashen biyu da kuma mu abin da muke hange nesa, saboda wannan mu mun san ɗan tuntuɓe ne a tarihin Najeriya da Nijar da ake samu. Kuma mu mun yi imani da cewa mutanen Nijar da mutanen Najeriya za su ci gaba da harka da junansu. Yan uwa ne, Allah ne ya haɗa mu muke zama a wuri ɗaya. Saboda haka shi yasa ba ma son mu yi abin da zai jawo rauni wa wannan zamantakewa da ke tsakaninmu.
Amma dai na ga gwamnatin Najeriya ta fito fili ta musanta zarge-zargen cewa ba ta taɓa haɗa baki a yi zagon ƙasa ga wata ƙasa ba, balantana Nijar. Magana ta ba da sansani 'yan Faransa ko wata ƙasa ta zo ta jibge makamai ko sojojin ta, shi ma duk babu wannan maganganun. Da haka akwai wani mataki da gwamnatin Najeriya za ta ɗauka a diplomasiya domin a jawo hankalin shugaban Nijar ya fahimci cewa duk waɗannan abubuwa da yake faɗa na cewa an kai hare-hare a bututun mai ko an saye shugaban Najeriya ya ba da wata dama a karya Nijar da makwabtanta, duk ba gaskiya ba ne?
Ai wato wannan maganan ma da aka fitar dan kawai kar a ce ba a fito an karyata abun ba ne, amma duk wanda ya mallaki hankalinsa ya san cewa wannan maganganun ba gaskiya ba ne. Ai Najeriya bata taɓa bawa wata ƙasa izinin ta zo ta barikin soja a cikin ƙasar mu ba, a cikin yankin mu ba, saboda ba ma buƙata. In ka duba tarihin Najeriya da irin gwagwarmayar da muka yi a baya da yaƙin basasa ma da aka yi a Najeriya, wanda Faransa ce a lokacin a ƙarƙashin De Gaulle ta fito take ƙoƙarin yadda za a yi a taimakawa 'yan tawaye. Sannan aka zo kuma daga baya mu ne kan gaba wurin taimakawa ƙasashen Afirka da za su kwato 'yancin kansu daga wurin Turawan. Mu ne muke kan gaba wurin kafa ECOWAS, ba don wani abu, don a kwato 'yancin sauran ƙasashe na Afirka, musamman ma wanda Faransa ta yi wa mulkin mallaka irin su Nijar ɗin. Saboda haka ba ɗabi'unmu ba ne, ba mu da sha'awar mu mallaki ƙasar da ba tamu ba. Muka manta ba, akwai kwanakin baya lokacin da an sa takunkumi, muka yi iya ƙoƙari ECOWAS ta cire takunkuman. Ana cire takunkuman, kaga mutane za su ga cewa to lalle muna neman sulhu tunda ma ga abin da aka yi. To nan take sai kuma aka shiga wannan zarge-zargen, a ce an yi kaza, a ce Faransa kaza, a ce mu ba yaran Faransa ba ne, ba baran Faransa ba ne ba, kuma za mu taɓa zama yaran Faransa ba. Don haka wannan zance zance ne kawai, kuma abin takaici ne a ce shugaba ya zo yana irin wannan zargi wanda bai dace ba. Mu kuma har ila yau al'ummar Nijar muna ƙaunar su, 'yan uwanmu ne, muna neman zaman lafiya da su, za kuma mu ci gaba da yi.
Ministan hulɗa da ƙasashen waje na Najeriya kenan, Ambasada Yusuf Tuggar, a tattaunawa da ne da shi Abuja. Yanzu dai ta bayyana bisa ga bayanan da kusoshin gwamnatin Najeriya ke yi cewar babu alamar gwamnatin Najeriya ko shugaba Bola Ahmed Tinubu za su ci gaba da ɗaukar wani mataki akan jamhuriyar Nijar, domin a shirye suke a dawo da mu'amala mai kyau tsakanin ƙasashen biyu. Umar Faruk Musa, Amurka, a Abuja, Najeriya.
To madalla, a gaida Umar Faruk Musa da wannan rahoton. To a gefe guda kuma yau za ku kira wayar mu ne ku bayyana ra'ayoyinku. Shin ta yaya kuke ganin za a magance kuskuren da sojoji suke yi wajen kaiwa fararen hula hari maimakon 'yan ta'adda? Kafin nan ga shirinmu na gaba.
Barka da kasancewa da shirin Yanayi da Muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka tare da ni Aisha Mu'azu. Yayin da ake ƙirga 'yan kwanaki kan a yi bankwana da wannan shekarar ta 2024. Yau shirin Yanayi da Muhalli zai yi ɗaurayar ƙarshe a jerin shirye-shiryen da muka gabatar don yin waiwaye akan wasu maudu'an da shirin ya yi nazari a kansu a wannan shekarar. Cikin wannan shekarar mai bankwana. A ranar 2 ga watan Mayun 2024 ne shirin yanayi da muhalli ya taɓo wasu batutuwa, cikin hada bayani akan tsarin carbon financing. Shugaban hukumar da ke kula da muhalli ta jihar Bauchin, Dr. Ibrahim Kabir, ya yi ɗauraya ne akan tsarin carbon financing.
Ko dai ya zama bayan an yi amfani da carbon finance wajen zuƙe adadin abin da aka riga aka watsa na carbon a cikin muhalli, ko kuma a yi amfani da shi carbon finance din a yi financing, wato a biya wani aiki da zai iya ragewa. Misali, yanzu za ka samu cewa akwai project, misali kamar makamashi da yake aiki da hasken rana, misali solar. In aka yi amfani da shi ƙwarai da gaske, tun da mun yi bayani a baya cewa akwai wani adadi na carbon da yake zuwa daga hanya da aka sani ta gargajiya da ake samar da makamashi na wutar lantarki. To wannan shi na sola din aka yi amfani da kuɗi na carbon finance aka yi shi, to zai rage adadin ƙididdigar da muka bayar a wurare daban-daban cewa wutar lantarki ko samar da wutar lantarki yana bayarwa a cikin muhalli na iskar gas. So a taƙaice dai hanya biyu ne shi ake amfani da shi abin da ake cewa carbon finance, shine a yi amfani da shi wani kuɗi na musamman wanda ya fito daga kamfanoni ko ƙasashe da su ne suke gurɓata muhallin nan, sai a yi amfani da shi a samar da wurin da abin da suka gurɓata ɗin ko iskar da suka fitar zai je ya shiga, shine maganar tsirrai da dashe-dashe, ko kuma a su yi amfani da kuɗinsu wajen tallafawa tsare-tsare irin waɗanda suke rage watsuwar wannan iskar gas.
A ranar 12 ga watan Satumba kuma, shirin yanayi ya yi nazari akan illar da ke tattare da feshin maganin da ake yi don shawo kan matsalar tsuntsaye jan baki. Masanin tattalin arziki mazaunin Abuja, Najeriya, Rabiu Tukur Hassan, ya ci gaba da bayani ne akan irin tasirin da ambaliyar za ta yi akan tattalin arzikin ƙasashen nahiyar ta Afirka.
Kamar kamfanin fulawa, sai an yi alkama za a samu. Kamfanin shinkafa, sai an shuka shinkafa zai aiki. Kamfanin da ke sai da shinkafa a kantuna, a shaguna, a kasuwanni, duk wani mai sana'ar da ke waɗannan sana'o'i shi ma sai noma da kiwo da samar da abinci sun samu, sannan kowa zai iya samun shi ma ya aikata ya amfana, sannan ƙasa ta numfasa da ci gaba da tattalin arzikin ƙasa ya rinka motsawa ta yadda al'ummar ƙasa za su amfani shi. Wannan ambaliya da aka samu a wannan shashi na Najeriya abu ne da yana da matuƙar muhimmanci da zai iya samar da tasiri kala-kala. Da daidai gonakin da ruwa ya wanke su da hasarar da za a yi ba kankani ba ne. Domin ana maganar daga cikin matsaloli da dama muke fama akwai tashi-tashin hankula da ya hana mutane noma. Bangarorin kuma da aka dan samu da ke dan zaman lafiya ake noman, ga ambaliyar ruwa ya wanzu ya kuma zo gonaki da yawa da aka shuke-shuke, aka saka kuɗi, aka abin nan, ana gabar kan yin hasara abubuwan da aka samu. Saboda haka wannan abu zai iya wanzar da ƙarancin kayan abinci a nan Najeriya a arewa, da kuma matsalar da ƙarancin kayan abinci ke iya wanzarwa a kasuwanni shine na sa tsadar kayan abinci, wanda a tarihin Najeriya ba mu taɓa fuskantar tsadar kayan abinci ba irin wanda muka fuskanta bayan zuwa wannan gwamnatin baya da kuma wannan zuwa wannan gwamnatin ta yanzu.
Dr. Murtala Gada bai yi sallama da mu ba sai da ya yi tsokaci akan ibtila'in da ta auku a birnin Maiduguri, wanda ya raba dubban mutane da muhallansu, sannan hukumomi suka sanar da mutuwar mutum 30.
Al'amari na Maiduguri gaskiya akwai ban tausayi idan aka kalli abin da ya faru. Kamar yadda na samu labari kuma muka gani a mafi yawa bidiyon da ke yawo a kafafen sada zumunta, akwai wani dam nasu Alau Dam wanda shi yake samar da ruwan sha garin Maiduguri ina ganin da kewaye.
Shirin yanayi da muhalli na 27 ga watan Yuni shekarar 2024 ya yi nazari akan matsanancin zafi da ya sanadiyar mutuwar mahajjata sama da 1,000 a ƙasar Saudiya. Yau shirin yanayi da muhalli zai nazari ne akan matsanancin zafin da ya gigita mahajjata a ƙasar Saudiya a cikin makon da ya gabata.
Wanda bayanan ma'aikatar lafiyar ƙasar ta Saudiya ta ce aƙalla mutum 1,300 ne suka riga mu gidan gaskiya sakamakon yanayin matsanancin zafin. Abokiyar aiki Hauwa Umar, wacce ita ma ta amsa kira a bana, ta haɗa mana rahoto akan wannan lamarin wanda za ku ji wani gutsirarsa.
Hakika zafin kan sa mutane su rasa ruwa a jikinsu, da hakan kan kai ga illar zafin ya haifar musu babbar illar hawan jini ko ma su yanki jiki su faɗi. Babban likitan alhazan Najeriya Dr. Abubakar Adamu Ismail ya tabbatar da mutuwar hajiyar Najeriya ɗaya a sanadiyar zafin.
Wacce mutanenmu suka yi ganganci aka kaita wannan fili. So wannan shine ganganci ne na kin karawa, ka kai kanka cikin halaka. Malamai sun yi bayani wannan. Saboda haka don Allah, har yanzu ba a fita daga Makan ba, kuma wannan zafin shine ko a Mina ne ko a Makka ne ko a haram ne, duka ko ina ne yana nan. So a kiyaye don Allah, rigakafi ya fi magani.
Akan wannan batu ne a wancan lokacin na tuntuɓi Farfesa Adamu Idris Tanko, masanin ilimin kimiyyar ƙasa da al'amuran sauyin yanayi kuma shugaban Jami'ar Baba Ahmad da ke birnin Kanon Dabo a Najeriya.